Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 6 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mama ya bawa takardar, ta karɓa ta buɗe. Sallamar bankwana a gare ku, Abba da Mama. Ba da bakin gode maka Abba, ka haife ni, ka saka ni a makarantar boko da Islamiyya, ka bani tarbiyya daidai iyawarka. Ka nuna min so wanda baka nuna kowa ba. Sai dai kash, na zuba maka kasa a ido ta hanyar yin abin da kuke zargi na da shi. Abu, na rantse da Allah ban aikata abin da kuke zargi na da shi ba. Na faɗa ka ki yadda, ba na son yi maka musu ne shi yasa na amince da farin cikin ka. Na bar ku na tafi ba tare da na san inda na nufa ba. Amma Abba, saboda halin rai, don Allah ka yafe min. Ko a mafarki ban taɓa tunanin zaka furta min kalmar Allah ya isa ba. Sai gashi ka faɗe ta a kaina. Ban sani ba ko za mu sake haɗuwa a duniya ko kuma sai dai ka ji labarin rasuwata. In na mutu ka yafe min, kada na je lahira kana fushi da ni, don Allah. Mamata wacce ba ni da tamkarki, kin nuna min so fiye da yadda kika nuna wa Hafsat. Ban yi kukan maraici ba tunda nake a rayuwata saboda kin kare min komai. Baki bar wata hanya da za ta saka na koka ba. A kaina ba zan zo ki rasa aurenki ba. Auren sama da shekara 30. Duk na ji abin da kuke faɗa ke da yaya Kamis, shi yasa na yanke hukuncin barin ku. Ba na so wani ya shiga fushin Abba kamar yadda na shiga. Mama ta, ki daina zubar da hawayenki, ki yi min addu'a. Allah ya sa na faɗa hannu na gari. Ki kuma ci gaba da yi min addu'a Allah ya bani ikon riƙe mutunci na. In mun sake haɗuwa zan yi farin ciki da hakan. In ba mu sake ba sai dai na ce Allah ya haɗa mu a Darussalam. Yaya Sadiq, Yaya Kamis, Anta Hafsa, zan yi kewar ku sosai da sosai. Allah ya sada mu da alkhairi, sai wata rana. Yarda da takardar mama ta yi ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Shi kanshi Abba jikin shi yayi sanyi da maganganun Halima. Nan take nadamar abin da ya aikata ta daren mishi, ya shiru ya kasa furta komai. Sai sautin kukan mama da na Hafsa da ta fito. Shikenan, ta faru ta kare, ka kori yarka ta shiga duniya. Hankalinka ya kwanta, sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha. Ta faɗa cikin kuka tare da miƙewa ta faɗa ɗaki. Jiki a sanye Abba ya haura sama, hankali yake tafiya kamar wanda baya taka ƙasa. A ɓangaren Halima kuwa tafiya take ba tare da ta san inda ta nufa ba. Tana yi tana hutawa saboda yanayin yadda take ciki. Wa an ce ciki ne da ni, to waye ya yi min? In da ta tabbata da gaske ina da ciki, to tabbas cikin Fahad ne. Tana cikin wannan tunanin ta ji wani abu a fuskarta. Daga nan bata sake sanin inda take ba. Babu wanda ya iya rintsawa a cikin gidan, kowa da nasa kalar tunanin har garin Allah ya waye. Karfe 7:15 Hajiya Gwaggo ta diran mikiya a cikin gidan. Babu wanda ya san da ita saboda babu wanda ya fito babban falon. Tana zaune ita kaɗai ta hakimce tana kallon TV. Ba su suka fito ba sai ƙarfe 9, shi ma mama ce ta fito don ɗora breakfast. Yanayin da suka kwana jiya ya saka ta makara. Ganin Gwaggo a zaune ya saka ta yi saurin dawowa inda take tana faɗin, "Hajiya Gwaggo, sannu da zuwa, ban san kin shigo ba." Da fara'a ta kalli mama ta ce, "Ai shigowar sassafe ne. Kuna ciki kuna bacci. Barka da safiya." Mama ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. "Barkan ki, fatan mun same ku lafiya, gajiyar tafiya kuma?" "Babu gajiya Gwaggo, amma ai da kin shiga ciki kya zauna a nan ga sanyi." "Babu komai, ai nan ɗin ma yayi. Ina Hafsatu da takwarata?" Ta faɗa tana faɗaɗa murmushinta. Gaban mama ne yanki ya faɗi, jikinta a sake. Hawaye suka taru a idonta, da ƙyar ta iya furta, "Suna ɗaki bacci suke." Daga haka ta kasa ci gaba da tsayuwa a wajen, ta faɗa kicin tana hawaye. Kan Gwaggo ne ya ɗaure ganin yadda yanayinta ya canja lokaci ɗaya. Dan ta sake tabbatar da lalle da matsala a gidan. Dama jikinta yana bata haka. Gashi kuma ta sake tabbatarwa yanzu. Hafsa ce ta fito fuska a kumbure abinka da farar fata. Ta koma ja, musamman hancinta da kumatunta. Kicin ta nufa da niyyar ɗora breakfast ɗin. Ita ma ganin Gwaggo ya saka ta ɗan saki fuska, ta ƙarasa ta zauna kusa da ita tare da faɗin, "Hajiya Gwaggo, mutanen Kaira, sannu da zuwa. Na kwana lafiya lau, ya karatu?" Ita ma tambayar da ta yi mata da fara'a ta amsa mata don kwantar da kanta ta kafaɗar Gwaggo. Ta ce, "Karatu alhamdulillah, kun dawo lafiya?" "Lafiya lau."
Malama, da gani kar ki ƙarasa ni. Ka ga da san jiki kamar mage. Ina takwarata ne? Ɗaga ta ce a hankali, maimakon ta bata amsa kawai sai ta fashe da kuka. Ke wai lafiya kuke a gidan nan? Daga tambaya sai kuka? Faɗa min abin da yake faruwa. Tun a yanayin babarki na san da matsala. Me ya samu Halima? Sai da ta tsayar da kukan ta ce Abba ne ya ce kada ta sake shigo masa gida. Gashi ba ta da lafiya, ciwon zuciya gare ta. Da ta ji abin da Abba ya faɗa a asibiti shine ta bar asibitin, babu wanda ya san inda ta tafi. Yanzu a yanzun ta ƙarasa tare da fashewa da kuka. Dafa ƙirji Gwaggo ta ce, wani irin ya ce kada ta sake shigo mishi gida? Shi Muntarin ne ya faɗa haka akan Halima? Ɗaga mata kai ta cikin kuka. Hadiza, Gwaggo ta kira mama cikin ɗaga murya. Da sauri mama da take sauraron su ta goge hawayen ta fito ta ce, na'am Gwaggo, gani. Hau sama ki kira min Muntari yanzun nan. Bata ce komai ba ta juya ta haura sama ta tura ƙofar ɗakin ta shiga da sallama. Amsa ya ba tare da ya ɗago ba, yana zaune a gefen gado ya dafe kai da hannu biyu, kansa a ƙasa. Hajiya, Gwaggo na ƙasa tun ɗazu ta ce ka sauko yanzu tana neman ka. Bata jira abin da zai ce ba kawai ta fito, dan har ga Allah haushi yake bata. Faɗuwar gaban Abba ta ƙaru don bai san yadda za su kwashe da Gwaggo ba. Jiki a sanye ya miƙe ya fito tare da saukowa a hankali. Kamar wanda kwai ya fashewa a ciki haka yake tafiya har ya ƙaraso kusa da Gwaggo ya durƙusa ya ce, barka da safiya. Kallon fuskarsa ta yi cikin farin gilas ta ce, shiga ɗakin takwara ka kira min ita yanzu. Jin hakan ya sake sunkuyar da kai ya yi shiru ba tare da ya amsa ba. Ba magana nake maka ba? Ki yi haƙuri, ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Haƙuri kan me? Na ce ka tashi kawai ka kira min ita. Ki yi haƙuri Gwaggo, tsautsayi ne ya sa na yanke hukunci cikin fushi, gashi yanzu ina da na sani. Saurin katse shi ta yi ta hanyar faɗin, kenan abin da aka faɗa min gaskiya ne kenan ko? Kai yanzu ma da gaske ne Halima ta yi ciki sai ka kore ta? Baka yarda da kaddara ba kenan ko? Balle ma wallahi ban yarda Halima za ta iya ciki ba, amma ka kore ta. Har da faɗawa yaranka in aka sanar da mu baka yafe musu ba. Ita ma ka ce ta je wajen wani, idan ta je wajen wani naka baka yafe mata ba. Me kenan kake nufi? Kana ganin ka isa da su kenan? Ki yi haƙuri, sharrin shedan ne wallahi, kwana ne ina tunani jiya ko rintsawa ban yi ba. Yanda kake ganin ka isa da yaranka, kake ganin kowane irin baki kai musu zai bi su, ni ma haka na isa da kai, kowane baki ne maka zai bi ka. Dan haka na baka nan da dare duk inda Halima take ka nemo ta ka dawo da ita. In ba haka ba kada ka sake kallo na a matsayin mahaifiyarka. A razane ya ɗago ya kalle ta zai yi magana ta saurin ɗaga mashi hannu. Ta ce, ka je ka fara neman ta, dan maganar ka ba za ta amfane ka da komai ba. Hafsatu, kira mun babban yaya ya zo mu koma gida. Babu yanda Abu ya iya, haka ya miƙe ya koma sama yana tunanin ta inda zai fara neman Halima. Breakfast ɗin da ba a ɗora ba kenan kowa jiki ya sake mutuwa saboda hukuncin da Gwaggo ta yanke akan Abba. Ko da ya Shamsu ya zo faɗa yi sosai ya dinga yi wa Abba kamar zai dake shi domin ransa ya ɓaci, shi ma ya goya wa Gwaggo baya akan hukuncin da ta yanke. Sauran 'yan uwansa duk da suka ji labari hakan suka ce shine daidai. Hukuncin da Gwaggo ta yanke wanda yake bin Abba, wanda yake yawan tafiye-tafiye don a lokacin ma yana garin Katsina, wato Adam, ji ya kamar ya dawo ya ƙara zuga Gwaggo saboda abin da yayan nashi ya yi. Ya ɓata mishi rai sosai. Duniya ta yi wa Abba zafi, babu yanda ya iya, haka ya ɗauki mota ya shiga zaga gari ko Allah zai sa ya ganta. In ya nufi gabas to Sadiq zai yi yamma, Kamis ya yi kudu, babban yaya wanda suke kira da Daɗi ya yi arewa, duk cikin neman Halima. A ɓangaren Halima tun daren jiya bata sake sanin inda kanta yake ba sai safiya. A hankali take buɗe ido har ta buɗe shi tsaf. Tana karewa inda take kallo. Fargaba da tsoro suka diran mata ganin ta a cikin ciyayi a tsakiyar daji, baka jin ƙarar komai sai na tsuntsaye. Sai kukan wata yarinya da yake tashi a hankali. Oga, wannan ƙasar fa, wannan ƙasar fa ta farka. Wani gansame mutum da yake tsaye a bayanta ya faɗa hannunsa ɗauke da bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take maimaitawa a ranta da ta fahimci sace ta aka yi kenan. Ke tashi ki koma a cikin 'yan uwanki. Wanda aka kira da oga ya zo wajen fuskarsa ɗauke da face mask. Ga kuma baƙin gilas a fuskarsa, baka gane ko fatar jikinsa saboda ko ina a kulle yake da baƙin abu. Jikinta ne ya soma rawa, zuciyar ta shiga harfa da sauri da sauri.
Da ƙyar ta iya miƙewa, amma ta kasa tsayawa saboda bala'in ciwon kan da yake damunta. Haka ta koma ta zauna tana hawaye. Tsaki ogan ya cafki damtsanta ya miƙar da ita, ya shiga janta da ƙarfin tsiya har suka ƙarasa wani waje mai ɗauke da rumfa buhu. Yara ne ƙanana 'yan kimanin shekara 5, wasu 3, wasu 7, wasu 10. Gefe kuma 'yan mata ne masu shekarunta. Wasu ma sun girme mata. Cikin yaran suka sa ta saboda yadda take zare ido tana kallon 'yan matan cike da tsoro. Wata mace ce ta fito daga wata 'yar burka, ita ma fuskar ta kunshe da face mask da gilas, hannunta ɗauke da wani tire na shinkafa da manja. Ko arzikin yaji da magi babu, ta nufo wajen da suke zaune. Dunguran musu da abincin ta yi tare da juyawa ta bar wajen. Yaran ne suka matsa kawai suka fara cin abincin. 'Yan matan cikin su kowace ta zabga tagumi tana kallon su. Kowace a cikin su yunwa take ji, amma sun san in suka ci abincin yaran ba za su samu ba. Su za su iya jurewa, yaran kuma ba za su iya ba. Hakan yasa kowace ta shiru tare da tagumi suna kallon abincin. Wata yarinya da take zaune kusa da Halima da tun ɗazu take kuka tana kiran Abba. Halima ta kalle ta cikin tausayawa ta riƙe hannunta ta ce, "Ki je ki ci abincin ke ma." "A ni dai a kai ni wajen Abba na." Kwantar da kan yarinyar ta a jikin Halima tana kuka tana kuma riƙe ciki. Ganin haka ya sa Halima ta matso ta ƙaraso wajen ta saka hannu ta ɗebo abincin ta kai bakin yarinya. Abin mamaki sai ta buɗe baki tana karɓa tana kuma kuka. Sai da ta ci kamar loma 5 sannan ta kawar da kai tana kuka. Kwantar da ita ta sake yi a jikinta tana shafa kanta. Ƙarar kiɗa ce ta ciki ta cika wajen. Halima sai da ta toshe kunne saboda yadda ƙarar sifika ta cika wajen. Gashi daji ne, babu gida ko kaɗan. Sai kiɗan ya ƙara tashi sosai. Waƙa ce aka sake ta ta Turanci. Ƙarasowa wajen a fusace suna kallon bakin kowanne, nan da nan suka fara bi. Dan akan rashin bin waƙar a gaban su za su iya harbe ka. Halima da take baƙuwa a wajen duk sai ta ruɗe ganin yadda su ma na wajen suka ruɗe suka ɗau waƙar kamar karatu. Bin baki kawai take tana tunanin meye amfanin waƙar da ake yi. Kusa da wata budurwa mai kamar shekarunta ta matsa kusa da kunnen ta ce, "Meye amfanin wannan kiɗan?" Ita ma kunnenta ta matsa ta ce, "Sabida ki shagala da jin kiɗa. Babu ke babu addu'a, shi yasa suke sakawa." Jikin Halima ya soma rawa. Tabbatarwar da ta yi tabbas an sace ta, yanzu wa za a sanarwa? Yarinyar da take kwance jikinta ta sake riƙe ta tana kuka. Ita ma Haliman kuka take yi na tausayin kanta. A Borno kwance take a jikin Momi tana kuka. Momi na shafa kanta tana faɗin, "Ki yi haƙuri Khadija. Za ta fito lafiya insha Allah, addu'a zaki mata. Ba ki zauna kina kuka ba." "Momi, Musulaha tana hannunsu, sun ƙi su faɗi nawa za a bayar." "Momi, kada su kashe ta." "Ba za su kashe ta ba insha Allah, ki ci gaba da mata addu'a, za ta dawo cikin ƙoshin lafiya." Dadi da ke tsaye ya sauke ajiyar zuciya yana jin tausayin Khadija. Har cikin ransa, "Dadi, dan Allah kada ku sanar da Fahad. Kun san shi da tsanani, yanzu sai ya ce sai an sanar da 'yan sanda. Kuma sun ce in aka sanar da su sai sun kashe ta." Ta karasa tana hawaye. Numfashi ya sauke kawai ya fice daga gidan yana Allah wadai da waɗannan da zuciyarsu ba ta da imani. "Ba na ce maka kada ka sake zuwa inda nake ba, matsawar baka gano inda takwarata take ba?" Share gumi Abu ya sake durƙusa ya ce, "Gwaggo, na duba ko ina wallahi ba mu same ta ba. Ƙarshe fa CCTV ɗin asibitin mun samu, amma babu labarinta." "To ina ta yi yanzu? Faɗa mana." Kamis ne ya ƙarfin halin cewa, "Gogo, lokacin da ta fito har ta kai ƙarshen layin asibitin mun gani a kyamara, amma daga nan ba mu sake ganin ta ba. Sai labari muka samu daga mazauna unguwa. Duk da hanyar da ta kasance shiru babu mutane, amma kwatancen da muka yi kamanninta da kayan jikinta, wani ya bamu tabbacin sace ta aka yi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Halima. Yanzu kana nufin 'yan satan mutane sun sace ta?" "Eh." Ajiyar zuciya Kamis ya ce, shine abin da ba mu sani ba. In sace ta aka yi, tabbas da wata manufa aka yi hakan. Ko a yi mata fyaɗe ko kuma a yi amfani da wani sassa na jikinta. In kuma garkuwa aka yi da ita, to za su yi waya su faɗa abin da suke so a ba su kuɗi. Yanzu kawai addu'a ce tamu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka kare mun jikata Halima. Allah ya baki kariya dan darajar Annabi.
Jikin Abba ya yi sanyi, ya goge hawaye da suka sako masa, zuciyarsa cike da dana sani. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.